Da wuya mutum ya yi kuɗi, kuɗi su kai kuɗi, kuma kaga yana bin Allah. Aji yake shi wannan lahira ma duk inda Allah kai shi ba matsala. Da wuya ka ga mutum ya samu matsayi, yana da mulki, kuma ka gan shi tare da mutanen kirki ana bautar Allah tare da sauran bayan Allah. A'a, shi yake tunda sun samu duniya, to ba dole ba ne sai sun samu lahira. To kaga yana cikin hauka da rudu, miskini talaka kuma a gan shi yana shigantaka. Domin shi wannan idan yayi, to yana ganin shi ai ya samu nan wurin, can ba dole sai ya samu ba. Kai kuma fa kai bi babu ko. To shi yasa wato wani Ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala yake cewa, ya ce abin da nake gani, masu mulki su ɓangaren addini ɗan kaɗan suke ɗauka, ɗan kaɗan. Yace amma ɓangaren duniya kuma ɗegin sai su kwashe da yawa. Yace to ya nake ganin ba su gamsu da kaɗan ba a duniya, amma addini sun gamsu da kaɗan. Shi addini kaɗan ba dole ba sai ya zama mai riƙo da addini gangan gangan. Shi yake wannan kawai ɗora ma kai ɗawainiya ne da aiki, kuma in an talauce ne ake yin haka nan. Ya ce amma kuma akan duniya ba na ganin cewa suna son duniya ɗan kaɗan, ina ganin da yawa suke so. Ya ce don haka abin da ya kamata kai ma ka wadatu daga duniyar masu mulki kamar yadda su ma suka wadatu da duniyar su akan addinin Allah. Da yawa daga cikin waɗanda Allah ya ba mulki ko Allah ya ba kuɗi, to yawanci wato ruɗewa suke yi, su shagaltu, su kauda kai daga addini. Shi yasa wato wasu malamai suke cewa duk mutumin da Allah ya ba dukiya, to sai ya samu tawaya ta hankali. In hankali 10 ne, to in ka samu arziki ya kai arziki, sai naka ya dawo 8, ko kuma ya tsaya 8.5. Da wuya ka ga mutum da arziki kuma da hankali cikakke. Yasa kake ganin mutane suna gehe sai su yi ta cewa kai Alhaji wani abin da yake bai kyauta ba, bai dace ba. Ba zai taɓa gane cewa ba daidai yake ba sai da ya talauci. Amma in dai akwai wannan kuɗin, har abada ji za kai ku ƴan baƙin ciki ne, ƴan hassada ne, zahin talauci ne sa kuke ta ganin bai kyauta ba. Wato sai ta maka wata fassarori daban-daban, shi da urzurin da yake maku ko kuma da irin kallon da kuke mai. Ina maku kallon rago, kuna mai kallon ciyawa. To haka nan ne yawanci duk mutumin da wato ya samu arziki, to da wuya a ce kuma hankalin cikakke. Da yawa cikin masu hikima da masu ilimi sun ambata haka cewa ba yayyuwa a ce mutum ya samu arziki kuma ya zama hankalin shi yana nan 100%. Allah ke da kwai gusar da hankali yake yawanci. To wato ko da alaramma ne za Allah ta'ala ya bashi wasu miliyoyi, sai kaga kawai sai a hankali, sai ga daga ba wasu sun komo suna wai kawai ba shi ba ne ne yake kaza da kaza. To shi yasa wannan malamin ya ce ina ganin masu mulki da sarakuna, wato su game da addini yawanci suna ɗaukar ɗan kaɗan, suna nuna kamar sun wadatu, su ba dole ba sai sun bi Allah yanda kowa yake bi sau da ƙafa. A sun suka yi kaɗan ya wadatu ko. Ya ce to amma kuma ya ce in kuma ka kalle su a duniya, ba su taɓa yarda da abu ɗan kaɗan ba. A addini ne suka yarda ɗan kaɗan. Yanzu wani mai arziki shi har ɓangaren addini, in ban da sallah da yake tsare, kuma sallah ba dole sai ya yi cikin jama'a ba, a yana iya haɗa ma guda uku ko guda huɗu duka ya kabara su lokaci guda. Ba dole sai ya yi ta kiyayewa ba. Yanda kai miskini talaka za ka yi ta dagewa ko zahi ko sanyi, dole sai ka halarta masallaci, shi yake wannan ba cilasa ba ne akan shi, ya wadatu daga wannan. Amma kuma in ka dawo kotan abin duniya, to sai ka sami ya yi kowa kwaɗan yayi da yawa. In za ya gida, sai ya ɗibi unguwa guda ya gine ta shi kaɗai, bai yarda ya ɗan ƙarami ba ko ɗebi ɗan rabin kare ko kare, a'a ba wannan ba. Shi sai ya kwashi unguwa guda sannan ya gida, saboda shi mai mulki ne ko kuma mai kuɗi ne. Sannan in za ya tuhahi, bayan irin na sauran mutane, sai ya wuce iyaka. Idan kai talaka kayanka kwamfile 5 ne ko 10 ko, to shi sai ka tarda bai ma san iyakarsu ba. Wani in ya hudda wani kwamfile, sai shekaru sun kewayo kamin ya waiwayo shi kuma. Na haka ɓangaren komi, har ɓangaren mata, sai ga ina in za a yi aure, kai za ka auri wadda ta tare gaban ka ko, to shi kuma sai ya tsaya ya yi bakace da takaɗe da rairaye da girgije sannan ya zaɓo ya aura. Sannan in zai ci abinci, kai tana yi wa falashi guda wadda zai canyewa zama guda, ya zama na kai idan kai ne to sai ka yi shekaru kana gurzawa, ko kuma sai ka ɗauki lokaci. To kaga kenan abin akwai rena Allah ciki ko, domin ɓangaren duniya dole ba su bin duk abin da ya tari gabansu. Ko kaya ma, sai mutum ya je ya zaɓa, ya zaɓi kalite gangariya sannan ya sau. Komi sai ya zaɓi na ƙwarai na gari sannan ya yi. Amma ɓangaren addini shi bai da kalite ba. Yawanci masu mulki da masu kuɗi 'yan bida'a ne, ko baka lura ba? Yawanci masu mulki da masu kuɗi 'yan bida'a ne, rababban addini suke biya. Sai ga irin malaman nan na tsibbo, wai su ne suka yarda da su. Malami wanda yake kira zuwa gaskiya, shi wannan zargin shi masu ki suna muhimmin ɗaura mutum.
Suna mai fuska, suna nuna wai a su waɗannan kawai ba malaman Allah bane, ba su yadda da su ba. Amma irin lalatattun nan waɗanda kawai in sun zo su da kansu kuma inda hankalin yana nan da akwai ma'auni wanda za ku bambancewa. Kai da kanka za ka ga waye wanda yake zuwa nuna ma kwaɗayi da zalama ƙiri-ƙiri abinka yake so. Wannan shine malaminka wanda ka yarda da shi, wanda zai faɗa ma gaskiya, wanda in ka bashi wani ɗan abu ya kawo ma annabi salati kenan, yana Allah tsare alhaji, ba zai taɓa faɗa ma gaskiya ba ko ya faɗa ma wani kuskure. To yawanci shi yasa wato Abdullahi bin al-Mubarak ya faɗi wannan magana, yace abin da nake gani, masu mulki su ɓangaren addini ɗan kaɗan suke ɗauka, ɗan kaɗan. Yace amma ɓangaren duniya kuma ɗegin sai su kwashi da yawa. Ya ce to ya nike ganin ba su gamsu da kaɗan ba a duniya, amma addini sun gamsu da kaɗan. Shi addini kaɗan ba dole ba sai ya zama mai riƙo da addini gangan gangan. Shi ce yake wannan kawai ɗora ma kai ɗawainiya ne da aiki, kuma in an talauce ne ake yin haka nan. Don haka wato kamata ya yi wanda Allah ya ma ni'ima ta dukiya ko ya mashi ni'ima ta bashi mulki da ɗaukaka, a ce ya fi kowa biyar Allah. Saboda gwalgwadon yadda Allah ya ma wadata da ni'ima, gwalgwadon yadda kamata a ce ka hi kowa godiyar Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi mashi ni'ima sama ga kowa a bisa duniyar nan. Ni'imar da ya mashi bai ma wani irin ta ba. Shi yasa kaga ya hi kowa zama bawan Allah. Har kiyamar lele yake diga-digan shi suna tattarɗewa, suna cagewa. Aisha tana tausaya mashi, ya ma'aikin Allah, me yasa kake wahalar da kanka alhali Allah ya gafarta maka zanubanka wanda kai da ma wanda baka yi ba? Sai ya ce yanzu ba zan zamo bawa mai godiya ba kawai saboda Allah ya gafarta mani sai in koma in miƙe ƙahuwa? Kaga ba haka ake yi ba. Ashe gwalgwadon matsayinka da ni'imarka a wajen Allah, gwalgwadon yadda ya kamata.